Saura kwata za mu sanya muku sabon shirin nan namu na ilimi zamantakewa da muke ta faman tallata shi, da fatan mai saurare zai kasance mai jama'a domin jin wannan shiri. Kafin lokacin za mu je ƙasashen tallace-tallace domin karɓar waɗannan saƙonni.
Na sha shayi, na sha, mun sha Highland Tea, mun sha, mun sha green tea, suna da daɗi.
Ganyen shayin Highland Tea, jama'a zan ba ku garanti, ga daɗi sanya kuzari, ku sha, ku sha, ku sha, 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 sha.
Da daɗi, mun sha green tea yana da daɗi.
A sama da shekara 30 kamfanin Mambila Beverages Nigeria Limited suke sarrafa ganyen shayi kuma suke noma shi. Highland Tea na a cikin mazubin kwali mai inganci. Za ku iya samun ganyen shayi na Highland Tea a wajen dilolin mu kamar haka: Umar Habu na Hajara Shopping Mall da ke lamba 21 Ebel Road, shago mai lamba 25. Ko a gun Usman Mu'azu Chatalas number 64E Ado Bayero Road. Ko a gurin Sani Musa Rabiu gidan Audu Dambatta number 9A kasuwar Singa Kano. Ko a kasuwanni da shagunan mu. Highland Tea da Green Tea sun samu lambar inganci daga hukumar NIS ta ƙasa.
Jama'a albishir kuwa 730 Restaurant, gidan abincin 7:30, ƙofa mai kallon gabas a lambun Kunjin Race Course Bank da Alu Avenue.
A titin Lodge Road.
Mun yi muku hamshakin tsarin tanadin kyawawan kafakin jererin cefanen girke-girke abinci super special. 730 nan ne ake cimma burin mai da yawun biyan buƙatar kwaɗayin ku na washe makoshin makogwaro da roman gabjen farfesu kala-kala, bargon lagwada na naman rago, dandatsun tsokokin soyayyu da dafaffun kwanduwan takwalan kaji, romo da dumi, a gargazan buɗe hanji, miƙar da ciki, warware maza wurin farfesun tsatsake tumbe kayan ciki, fresh fish ga kawulat da bindin shanu, abinci girki kala-kala, toye-toye, chips kaza da kamfareriyar wainar kwai, sharkon taliya da bargon rago, da fadukan shinkafa cikin bargo tantakwashi da kerarren salad, funkaso da wainar masa, man shanu da na sha.
Leleyen dan wake lafiyayye, special lugui-lugui hot cakes wanda ake tururrufi na alkama da wake zalla.
Wani ƙarin albishir kuma ga sabon sati, tun daga ƙarfe 4 na kowace rana har zuwa lokacin tashi, sun yi muku tanadin lafiyayyun bankararrun gasassun salwa, gashin Larabawa mai ruwa-ruwa, abin da sai wanda ya ci. Ga shayi da burodi na musamman wato Arab tea, ga lafiyayyen tsire da gasasshen kifi, ga ice cream da popcorn wato gugguru na musamman.
730 bana bana abinci cokali ya saka a romo sai 730 Restaurant, ƙofar gabas lambu, Nasarawa Kano a birnin Dabo.
Titin Lodge Road.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Assalamu alaikum jama'a matasa maza da mata da sauran jama'ar gari baki ɗaya. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai taken ilimi zamantakewa, wanda zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 saura kwata zuwa ƙarfe 7 na safe. Sunana Kamilu Saminu zuwa ciki, wanda zai riƙa gabatar da wannan shiri mai taken ilimi zamantakewa.
Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa.
Adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. Yau ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi.
Ilimi zamantakewa shiri ne da ake ƙirƙiro shi domin muhimmancin ilimin matasa maza da mata. Shin wai menene ilimi? A ina ya kamata a nemi ilimi? Wa ya kamata ya ba da ilimi? Za kuma gabatar muku da shiri na musamman akan muhimmancin ilimi da kuma yadda ya kamata idan ka sami ilimi matashi ka yi aiki da shi domin ci gaban al'ummarka ta yadda ba za ka da na sani ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi zamantakewa, kowane fanni a rayuwa, ilimi yau da nikewa, mu riƙe kar mu sakewa, ci gaba zai ta karuwa. Ilimi gatan rayuwa, ilimi hasken rayuwa, ilimi gishirin rayuwa, ilimi fitilar rayuwa, mai kawo ne ga ƙasa, ilimi gagara gasa,
Ya sani, shi fa ilimi in har an same shi, to fa ka sami katafaren jari wanda ko kana kan gadonka sai sutura da rufin asiri sun biyo ka. Yana da kyau 'yan uwa na matasa mu tashi mu yaƙi jahilci, domin jahilci babbar cuta ce kuma duhu ne, sannan makanta ce, wanda har idan ba mu yaƙe shi ba za mu yi tsintar kanmu a cikin mawuyacin hali kuma wanda zai haifar mana da dana sani. Saboda haka wannan shiri mai taken Ilimi Zamantakewa yana kira ga 'yan uwa matasa da mu tashi mu yaƙi jahilci, sannan kuma mu nemi ilimi na kowane fanni.
Technology ya zo, ilimi da fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa, mu'amala, san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci, kana da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Ka gani ka siya ka biya a kawo ma har ɗakinka.
Ilimi zamantakewa.
Ka biya ta e-payment a jira a kuɗaɗen bankinka.
Ilimi zamantakewa.
Ilimin kimiyya a rayuwa, ilimin fasaha a rayuwa, ilimin gizo-gizon rayuwa, ilimin shugabanci a rayuwa, ilimin noma a rayuwa, ilimin mu'amala a rayuwa, ilimin siyasar rayuwa, ilimin doka a rayuwa, shi ya kamata a rayuwa. In kai ilimi ne za ka gane da ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juyarka. Kuma za ka kiyaye shawarar barbar su a buƙata. Kuma daga tafiyarka ba ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. In kai ilimi kai taimako don amfanin kowa. Ka sani ka sanar shi ne daidai kuma shi ne dacewa. In ka samu mulki wasu san ba ta kai gyarawa. Kana da tunanin ci gaban jama'a yi dorewa. Ka fito ka sadaukar al'umma ba za su ki gyara ba. Ba za su ki gyara ba, ba za su ki karɓa ba. Ilimi zamantakewa. Ci gaban rayuwa ya samu ne domin ilimi.
Ilimi zamantakewa.
Babu kwamfuta da a yanzu duniya ta ɗauki ilimi.
Ilimi zamantakewa.
Da babu jirage ba motoci kowa na zulmi.
Ilimi zamantakewa.
Kuma babu gadoji ba titin motoci ko ƙarami.
Ilimi zamantakewa.
Komai ya samu ne domin samun faɗin ilimi.
Ilimi zamantakewa.
Da babu gidajen zamani ba fanka huce gumi.
Ilimi zamantakewa.
Da babu iya kwandesha ba firji sai don ilimi.
Ilimi zamantakewa.
Da duk nauyin kaya ba mai ɗauka sai da raƙumi.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ya sama ba mazubi sai in baka ɗauka ba.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi zamantakewa kuma shi ne dacewa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa.
Matasa ne ilimin koyon kowane fanni.
Ilimi zamantakewa.
Ku mi ƙyale zaman banza, ku mi ƙyale ruɗin shaiɗani.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne gatan rayuwa jama'a na yau nuni.
Ilimi
Da TV, sakonnin masa haska.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne ya sanya aka kage kiɗa aka yi waƙa. Ilimin al'umma duka fanni ba yau shabanza ba.
In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa, amfanin ilimi aiki da shi hanyar ka da ya dace. Umarni da hani shi ne sanin ilimi ingantacce. Mu tashi matasa mu ilimi a gare mu mai wadace. Domin jahilci ciwo ne a gare mu larura ce. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Shirin ilimi zamantakewa zai riƙa kawo muku ra'ayoyin matasa waɗanda suka yi ilimi da kuma waɗanda ba su yi ba, da hanyoyin da suka bi domin taimakon kansu da al'ummarsu, da kuma yadda suka ƙaurace wa zaman banza domin gujewa miyagun abokai da kuma ƙauracewa shawarar bara gurbi. A wasu lokutan kuma za mu kawo muku wasan kwaikwayo da aka shirya domin mahimmancin ilimi.
Mu tashi, mu tashi, mu tattashi, mu tashi, mu tashi, mu nemi ilimi, yin ilimi a rayuwa shi ne gaba. Malamai ku za ku zama ja gaba, gwamnati ku za ku shiga gaba, ɗalibai mu za mu daddage wajen neman sani yau hange. Mu tashi mu nemo ilimi duk inda yake ba zillimi, kar mu sa wasa zama jarumi, sai da ilimi za ka zama kamili, mai ilimi ke da tawakkali, sai da ilimi za ka yi kyan gani, ka shigo jama'a ka yi kwarjini. Ilimi shi ya haɓaka duniya, injina daban-daban na moriya. To da ilimi za ka zama injiniya, da ilimi za ka tuka jirgin sama, da ilimi za ka yi shugabanci. Mu tashi mu daina halin masu bacci, mu tashi mu cire kanmu a kunci, da ilimi ne za mu sami 'yanci.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook, Ilimi Zamantakewa, ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube, Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a email a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac, za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo, sai ku same mu a freedomradiolig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Balle ka gane kanka juyarka, kuma za ka kiyaye shawarar babu bisa afkaka, kuma daga tafiyarka ba ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba, ba za a ga gyara ba, ba za a ga faɗina ba. Ilimi zamantakewa, mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za
Wannan shiri na ilimi zamantakewa da ni Kamilu Saminu Zawaciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne za ka gane da ra'ayin kanka, ba jahilci balle ka gane kanka juyarka, kuma za ka kiyaye shawarar babu bisa afkaka, kuma daga tafiyarka ba ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara.
Zamantakewa.